Mai wa'azi na gaba, Sheikh Ibrahim Sautu Sa'ada daga Jos, shine editan mu na jaridar na mujallar mu ta Mimbarin Sunna. Tare da shi akwai Alaramma Ilyasu Abdulaziz Birnin Gwari. Alaramma, bismillah kafin zuwan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kamu
Da Allah masu raba wannan su ɗan yi a su yi haƙuri kar su ja hankalin mutane ana wa'azi, su ɗan dakatar ko kuma a samu a da Allah a yi haƙuri.
Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kamu wannan nahiya ta Najeriya, wato Niger Delta, a yau 16 ga watan Rajab, shekara ta 1400 da nawa? Shekara ta 1430. Wanda na ga galibi masu wa'azi yawanci idan suka hau suna kau da kai daga tunawa da lokaci. Domin lokaci yana da muhimmanci, musamman na hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ga ya kamata in jawo hankalin masu wa'azi, duk mutumin da ya yana da kyau ya tunatar da mutane wannan. A yau muna nawa ga watan Rajab? 16 ga watan Rajab shekara ta 1400 da sannan kuma sai a faɗi na Nasara.
Ne da nawa? Ban san nawa ba, nawa muke ba. 20 da nawa? 26 ga watan 5, shekara ta 2013 in ya tabbata ke miladiyar Annabi Isa alaihi salam. To a wannan lokaci mai albarka da Allah ya haɗa mu a nan wurin ba don komai ba sai don isar da saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi bai bar shi haka ba, ya halicce shi ne da wata manufa guda ɗaya, shine don ya bauta masa. Wanda Allah maɗaukakin sarki ke cewa:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta mu. Wannan shine maksudin zuwan ka duniya. Kamar yadda malamin da ya yi magana akan cewa ita duniya wata marhala ce, kuma marhala ce kasira jiddan, ɗan ƙarama ce matuƙa bisa ga rayuwarka kafin zuwa duniyar da kuma bayan za barin duniyar. Domin ita lahira ita ce mai tabbata, wal akhiratu khairun wa abqa. To a wannan shine ya sanya dole ne kowane mutum a matsayinsa na musulmi ya rinka rayawa a zuciyarsa cewa yana wata tafiya ne, wacce wannan tafiya wato mai karewa ce, kuma tana iya karewa a kowace lahza, ba ka da zaɓi a kanta. Shi yasa idan kana neman wawa, ainihin wawa original, wanda yake in kana ganin shi ne wawa, wanda yake ganin cewa shi zai dawwama a duniya, ko akwai wawa da ya kai wannan? Babu. Saboda haka abin da ya kamata kai, tunda ka sani cewa duniyar nan za ka barta, lallai za ka barta, domin wannan numfashin da kake ganin kake yi, amaliyatu shahiqin wa zafir, shaƙa da kake yi da numfashi da kake da shi, wallahi akwai mala'ikan da yana nan shi aikinsa ƙirga wa'annan numfashin yake yi. Idan ka ja shi ke da an yi kansu ya wuce, idan ka dawo da numfashin ya wuce, in ka sake ja ya wuce, in ka dawo da shi ya wuce. Ranar da numfashin ya ƙare kaf, in shaƙa ne kana ja shi kenan sai ka ji ya tsaya. Me ya zo kenan? Mutuwa. To saboda haka a nan ya kamata mu sani cewa wannan rayuwar da muka zo, da Allah maɗaukin sarki ya kawo mu cikin duniya, bayan da ba mu san inda muke ba. Khalaqana min adamin ila wujud. Da babu kai a duniya. Kafin a haife ka ina kake? Kafin a yi cikin ka ina kake? Baka sani ba. Amma Allah maɗaukin sarki ya kawo ka duniya. Bayan ya kawo ka duniya, to sai ya zana maka kuma ga yadda za ka rayu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni. Wannan shine maksudin aiko manzanni, su zo su gaya wa mutane me za su yi a rayuwarsu. Ko bature yanzu da yake yin wato ainihin rayuwa a yanzu, idan ya yiwo maka talabijin ko ya yiwo maka rediyo, me yake sawa a ciki? Za a ga ya sa wani abu ana kiran shi manual. Wannan manual shi ne zai nuna maka ya za ka kunna rediyon nan, ya za ka kashe ta, in ta lalace ga inda za ka yi da ita. To haka nan Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da saƙonsa dan ya zo ya nuna mana ga yadda za mu rayu a wannan duniya. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, babu shakka ta zo ta samu mutane a wannan ƙasar. Rayuwa ake yi kara zube. Min janibil aqidati harraf. Ɓangaren ibadu an lalata, dukkan ɗabi'u na musulunci an lalata su. Babu karatun addini, babu karatun Alƙur'ani yadda ya dace a yi shi. Ɓangaren aƙida in ka zo an riga an lalace. Zuwa wurin boka shine in ka ga ana tsoron malami a gari, to malami ne ɗan duba ko boka a wannan lokaci. Idan ka zo wurin ibadu, yadda mutane suke yin sallah, za ka ga a lokacin sallar ana yin ta a wargaje, ba tsari, ba a san farilla ba, kawai ake yi. In ka je mata.
Da su addini. Wai abin mamaki ne a ga mace tana karatu. Shi sa lokacin da aka fara karatu mata an samu matsaloli da yawa. Abin da mace kawai ta sani shi ne irin karatu na tauhidi da ake karantar da su a gida. Za a karantar da ita, to bayan ta fara girma sai a fara karantar da ita wani wai karatu na wankan gawa. Kafin nan za a karantar da ita kuma tsofi za a ga suna yawo ana ba su sadaka. Ban san ko kun san irin wannan, wanda ya rayu a ƙasashen arewa ya sani. Za a ga tsohuwa ta zo, ya ke ba wa Allah menene ɗaya? Sai ta ce a wai a kabari abin da ta tambaye ta kenan. Menene ɗaya? Ta ce Allah. Menene biyu? Ta ce sama da ƙasa. Menene uku? A ce murhun ɗaki, a murhun da kike girki a kai. Menene huɗu? Gabas da yamma, kudu da arewa. Idan wannan shine karatu. Idan ko ta fara girma sai a koya mata karatun wankan gawa. Ni dai na san da akwai wata dattijuwa tana zuwa tana koya mahaifiyata, ta rasu da dadewa amma. Wai idan ta zo tun da gawa matsala ce, da zarar ta zo wajen ka gawan za ta yi bismillah Rahman rahim, sai ta zauna. Sai ta ce tarwatse watse aljungun jingun. Na kallabe ki soguwa uwar gasusuwa. Assalamu alaikum gawa. Wa inna ni gawa wa ahla ilayki. Muhammadu Galabi. Shikenan duk wai aljanu da komatsai da suke kan gawa sai su watse. Amma idan baki faɗi wannan ba, to in kika yi za ta bi ki. Wannan ba shine abubuwan da ake ta koya wa mata da. Ba karatu ba komai. To Allah ya kawo wannan ƙungiyar sai ta ga wannan ayar da Allah yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mana. To ya za a bauta wa Allah? Wace hanya ake yi a bauta wa Allah? Dole sai an san shi. Dole sai ka san Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa lokacin da za a fara bashi manzanci da aka ce iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق.
Sannan sai Allah ya ce fa'alam annahu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
To hanya guda ɗaya ita ce kamar wato domin abin da ya bani fikira wannan wa'azin shine wa'azi da shugaban samari yayi, saboda ya ɗauko. Dole idan za ka san abu, in za ka yi abu a rayuwa ta yau da kullum dole ka san shi. Bari ba mu misali, yanzu idan ka ce baka da lafiya, an ce ƙaba ta kama ka, ina za ka je? A'a, ka zo nan ga malam Kabiru zai ɗauko wuƙa, a ba shi wuƙa a can zai buɗe cikin ka cire maka, za ka yadda? Saboda me ba za ka yadda ba? Saboda za ka ce shugaban samari ba likita ba ne. Idan motar ka ta lalace ina kake kai ta? Za ka yadda ni na buɗe maka mota? Sai aka yi maka Allah ku wa'azi kuka iya. Ku ne idan jirgin sama yanzu za a hau jirgin sama sai a ce a'a, ai yanzu tunda za mu koma Abuja ko za mu je Maka, a kira Malam Kabiru Gombe ya tuƙa mana jirgin nan tunda ya iya wa'azi. Ina Malam Kabiru zai je ba mu? Ai yana tashi kawai zai yi teku ne da mu. Saboda ba ɓangaren shi ba ne. To shi yasa haka addini mutane sun ɗauke shi kawai da ka ake yi. Kowa ya tashi kawai zai yi addini da ka, ya ga ana sallah a gidansu sai ya kama sallah. Ya ake yi, ya farillanta, ya sunnoninta. Wani duk abin da ya na sallah zai yi kabila ba ya zama malami. Bayan sallah ita kanta akwai abubuwan da ita kanta kabila ba sun fi ƙarfinta. Sun fi ƙarfinta, ba za ta iya gyara su ba. Ya za ka yi ka san wannan? Akwai abubuwan da in ka bari a sallah, sallar intiyali gaba ɗaya babu ita. Amma ba ka san su ba. Saboda haka hanya guda ɗaya ita ce dole, dole sai ka karanci addini, ka bi malamai sun gaya maka ya za a yi sallah, ya za a yi zakka, ya za a yi haji, ya matarka za ta yi kaza, ya matarka za ta yi kaza. Wannan shine maksudin halitta. Domin idan baka yi wannan ba, matsalar da za ka samu shine sai ka tashi a gaban Allah, sai ka ga cewa an tambaye ka me kai. To Allah ya maka gata, shi ya halicce ka. Shi yasa lokacin da yake so a bauta mishi, ya gaya mana za a bauta masa, da ya ce wa ma khalaqtul jinna. Kalmar nan ta halitta, kalma ce da aka yi ta aka wuce, amma abu ne mai girma.
Wa ma khalaqtul jinna, halittar nan da kake gani Allah ya maka, wallahi idan ka tsaya ka duba ta da kyau, idan ka tsaya ka duba ta da kyau, da cikin mu a nan mun ci abinci ko da safen nan, kowa ya ci abinci. To wannan abincin da ka ci a cikin ka dole ya idan aka tambayi likitoci waye yake da soyayya na jikin ɗan adam, cin abincin nan da za ka yi, akwai wani abu da ake kiran shi aljihazul hazmi. Aljihaz alhazmi, turawa suna ce mishi mene? Digestive system. Wato wata ma'aikata ce, ministry ce mai ma'aikatu da yawa da staff a ciki, da minista da shugaban ƙasa da kowa a cikin wannan system ɗin. Kaga na farko akwai haƙori, akwai harshe, akwai wasu abu ana kiransu al-ghudad lu'abiyya, ghudad lu'abiyya. Sannan akwai maƙogwaro, sannan akwai maɗaciya, almarara suke ce mata, sannan akwai tumbin stomach kenan, yawwa. Sannan kuma akwai al'am'a al-ghaliza, akwai al'am'a su ne small intestine da kuma large intestine da anus. Nawa kenan malam? To wayannan abubuwa su ita ce ma'aikatar da take gyara abincinka. Za ka ɗau nama ka sa a baki, ka ɗau tuwo ka sa a baki, haƙori ya niƙa maka. Akwai wani abu a bangon bakinka ana kiran shi gudar lu'abiya. Shi aikinsa kawai da zaran ya ji abinci ya shigo sai ya fara zubo yawu, yana niƙawa, yana niƙawa. Wani lokaci za ka gane shi yanzu nan in kun kawo lemu, ka matsa lemu a gaban mutum ne zai ji a bakin shi, sai ya ji wani ruwa ya taho. Wato ana hayya maka jawi. Inda babu wannan abincin bakin ka bushewa zai iya zama kamar soso. To amma Allah ya ajiye maka suna nan, ka tambayi likitoci, akwai su a ƙarƙashin harshe, akwai su a gefe, suna kawo maka ruwa, za ka niƙa abincin. Sannan kana gama niƙawa kuma saura ne harshe kuma yana juyawa, yana gyarawa inda aka niƙa ya mayar nan. Kai dai kawai kana tattauna, kana za a kana maka kana tauna, kana aiki baka san aikin da ake ba. Idan abincin ya gama niƙuwa a nan, to sai kuma wancan ya fara ja daga maƙogwaron karen, sai ya fara ja yana tafiya da shi. Yana zuwa akwai da za a ma abincin maraba, shi ta ce wannan almarara ɗin, Hausa suna kiranta mewa maɗaciya ko. Duk lomar da ta shiga sai ya tsinta mata wani abu na ɗaci, wanda idan aka samu matsala ba ka da wannan ɗacin a jikinka, to abincin na wuciya amai za ka yi, saboda ƙarni zai ta yana hawa, yana sauka, abincin na taruwa. To shi kenan an gama nan, kai kuma an kana wanke hannu kawai, baka san me za a yi, sai dai ka sha ruwa kawai. To nan kuma fa ka bar wa Allah aiki, ka bar wa Allah aiki a jikinka. Ana nan ana ta narka abincin, a cire gishiri, a cire mai, a cire mai kyau, a cire mani, ai komai. Kai kana nan kana yawo kawai, sai an gama maka aikin. Sai da Allah kar maka Allah kuna da ɗan buta nan zan kama ruwa ne, saboda an gama aiki zai je kashi, zai je fitar da abin. Waye yake maka wannan aiki? Ka san lokacin da ake yi? Baka sani ba. Shi yasa a jikin ɗan adam akwai wasu gaɓoɓi guda biyu. Gaɓoɓi ne wanda Allah maɗaukin sarki ya san wanda za ka iya yi da kanka, sai ya baka aikin su. Akwai wanda kuma ya san ba za ka iya ba, sai ya riƙe wa kansa. Shi yasa malaman jiki suke ce akwai al'adha al-iradiyya, al'adha al-iradiyya, akwai kuma al'adha al-la iradiyya. Wasu gaɓoɓi ne wanda ko yanzu misali hannu, idan zan ɗauki abu, ai ni zan yi ƙuduri haka, misali ɗauki hulata da mene yanzu da hannu ne na cire, saboda zan iya aikin kaɗan ne. Amma akwai wasu ayyuka a jikin ɗan adam da suna da yawan gaske, suna da yawan gaske, ba za ka iya riƙe kamar numfashinka da Allah madaukakin sarki ya baka wani bututu ne a hannunka, ka riƙa matsa numfashinka, ka matsa ka sake, ka matsa ka sake, za ka gaji ko ba za ka gaji ba? Sai Allah ya sa wannan jihaz din, shi wannan injin ɗin numfashi ba a hannunka yake, kai dai kana ji kana yi ne kawai, saboda wahalar sai Allah ya ɗauke maka shi. Haka tafiyar jini a jikinka. To wannan ina kawo mana misali ne na halitta da Allah ya yi a jikin ɗan adam. To ka ajiye nan, akwai kuma numfashi.
Shi ma yana da ma'aikatarsa. Hatta mani da ake shirya maka za ka tara da iyalinka, akwai ma'aikatu da suke tsarawa su ajiye maka lokacin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Wannan ido za ka samu likitocin ido su gaya maka miliyoyin jijiyoyin da suke idonka kafin ka iya kallo da su. Duk waye ya mana wannan, jama'a? Ko kai kai? To wannan kaɗan ne, kaɗan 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 cikin abin da yake cikin ɗan adam. Gata da Allah ya maka. To wanda ya maka wannan aikin, shi sa Allah yake cewa wa fi anfusikum.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Allah yana gaya mana na dalilai da za a bauta masa, dalilai da za a yi masa biyayya, dalilai da za a bi dokokin shi. Kai karan kanka, idan ka kalli kanka, akwai ayoyi da ya kamata wallahi kar ka haɗa Allah da kowa. Kai karan kanka ka duba halittarka, Allah ya ajiye maka komai yadda ya dace. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Allah madaukin sarki ya halicce ka, ya daidaita ka, ya sa maka komai a inda ya dace. Yanzu misali, da a ce gashin ka na kai, a ce a cikin baki aka maka, akwai matsala ko ba matsala? Ko kuma a ce gwiwan nan da Allah ya mana, an mana kashi ne tun daga nan, kashi dogo har kafa, ya tafiya za ta zama? Ko kuma a ce an maka al'aurarka a goshinka, eh, daga haram yana ta haka kawai, akwai matsala. Wanda ya ce musamman wani Albani ango. To saboda haka Allah ya daidaita halittarka, ya tsara ka, ya maka komai yadda kake bukatarsa. To shin jama'a, wanda ya yi mana wannan aikin, mahallu shahid shine a wannan misalai da na kawo masu tsayi, wanda ya maka irin wannan halitta, shin ya kamata ka bauta masa ko bai kamata ka bauta masa ba? Shin akwai rashin adalci irin wanda ya halicce ka yi maka wannan abubuwa, ka ɗauki bautarsa ka baiwa wani? To hanyoyin kuma da za a gane haka shine ta hanyar ka tsaya ka san addini, ka karanta addini yaya yake. Malamai na sunna suna su karantar da kai domin ka san yaya za a yi ka bauta wa Allah. Da yawa daga cikin mutane, kamar yadda wa'azi da malamai guda biyu suka yi a baya, sun ɗauki cewa addini ɗin rayawa ne, rayawa ne. Idan na ce ni Ahlus sunna ne, to na gama daga nan. To ana so idan ka kira kanka Ahlus sunna, a zo a ga duk sulukiyat ɗinka, ayyukanka, maganganunka, duk abin da za ka faɗa, ayyukan da za ka yi, ko me za ka yi, ya zama ya dace ne da faɗin Allah maɗaukin sarki da kuma ayyuka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan wuri ba zan tsawaita mana surutu ba ne da maganganu da yawa, a'a. Almuhim, wa'azuzzukan da muka ji tun daga farkon wurin nan zuwa har lokacin da na hau nan wurin, idan da za mu tsaya, karatun nawa kaɗan ne. Amma ku yi haƙuri da karatun kaɗan da nake yi.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
To saboda haka wannan irin matakai da wannan ƙungiya ta ɗauka tun lokacin da aka kafa ta har zuwa yanzu shine irin abin da ya kamata mutanen wannan area ku ɗauka. Ku ɗauki hanyar yaɗa ilimi, hanyar buɗe makarantu, hanyar karantar da mata, hanyar karantar da yara. Wannan shine hanyar da za a ci nasara. Amma duk wannan damuwoyi da kuka gani ake ciki, babu abin da ya kai mu illa kawai sake hanyoyi da ya kamata mu amfani da su wurin wato koyon addinin musulunci. A jiya akwai malami da ya wa'azi wanda na san wasu sun halarci wurin, wanda ya faɗi irin wasu daga cikin halaye da suke faruwa a wannan wurin. Ni na san da dama daga cikin da na taɓa zuwa nan wurin na yi tafsiri. Abubuwan na san su, ba sai na maimaita ba, domin Malam Kabiru Gwammaja ya ɗauki irin wannan abubuwa ya faɗa. To amma zan iya faɗan wasu abubuwa saboda an ce waiwaye adon tafiya, waiwaye adon tafiya. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Tsoron Allah, mutanen da suke zaune a wannan wuri, wallahi Allah maɗaukin sarki yana bin ku bashi, yana bin ku bashi. Bashin da ake muku shine na aiki wa addini, domin al'amalu bid-din mas'uliyatul jami'. Aikin addini yana kan kowa. Akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba sai na ɗauko kissarsa gabaki ɗaya ba. Lokacin da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban manta ba, a Tufail ne ko Tufail Dausi, ya zo ya musulunta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da ya musulunta, a ranar da ya karɓi kalmar shahada, aka gaya mishi abubuwa na musulunci a lokacin. Ana gaya mishi abin da ya ce shine inna Dausan qad kafarat fa arsil li ilayhi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lalle kabila ta zuwa wurinsu, wanda sakamakon aiken nan nashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, da ya je garin su ya samu gabaki ɗayan su gunki suke bautawa, ba sa bautar Allah, shirka suke yi dare da rana, safe da yamma. Ya rinka musu wa'azi. Idan ban manta ba, sai a lokacin yaƙin Khaibar, sai gashi ya zo da tawaga gabaki ɗaya, kusan garin gabaki ɗaya sun musulunta, sun karɓi kalmar la ilaha illallah. Saboda haka wajibinmu ne da muke zaune a nan wurin ya zama to mu'amalinmu, mu'amalar da muke yi shine zai rinka nuna musulunci. Idan za ka yi mu'amala da mutum a cikin cinikayyarsa, kar ka cuce shi, kar ka cuce shi. Cutar nan tashi shine zai bakanta masa surar musulunci. Larabawan da suka kawo musulunci Najeriya ba wai da sunan wa'azi suka zo ba, a'a, ba wai sun ɗauko kaya ba ne kamar yadda muke ci a za a tafi wa'azi gari kaza, a'a, kasuwanci suka zo yi. Garuruwa irin Maiduguri, irin Kano da sauransu. Idan suka zo yin kasuwanci, suna zama ana ganin hulɗarsu, cinikayyarsu, abin da za su bayar, za su bashi da za su karɓa. In sun karɓi bashi, a ga sun tafi ƙasar sun dawo da shi, a ga suna da gaskiya. Wannan abin shi ne kawai ya sa al'umma na wannan lokaci suka amshi addini. Halayensu, kyawawan halayen da suke yi shine yakan sa sai shiga musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa a Makka, shekara 13 da ya a Makka, babu abin da ya sanya mafi yawa daga cikin wasu suka shiga musulunci sai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata baiwar Allah, malamai suna ba da wannan kissa sosai. Tsohuwa ce, ta yi kayan itace, tana so ta kai gida, sai ta haɗu da manzo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ya tafi. Sai ta nemi wannan saurayi ya taimaka mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki wannan itace, maimakon ya ɗora mata sai ya ɗora a kan shi. Haka ta nuna mishi har gidanta, ya je ya ajiye mata a gidanta, zai tafi sai ta ce, "Yaro zo, na ganka yaro ne mutumin kirki, ina son maka nasiha. Akwai wani yaro ya zo yana nan a nan garin, sunan shi Muhammadu. Aikinsa shine yana ta raba iyaye da 'ya'yansu, yana ta zagin allolinmu." Yana sai da ta gama sai ce mata, "Ai ni ne manzon Allah, ni ne Muhammadu da ke magana." Ta ce, "Kai ne?" Ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Wannan matar me yasa ta shiga musulunci? Wa'azi ya mata, wa'azin ƙasa ya mata, wa'azin local government, ya ja mata ayoyi, ya ja hadisai. Me ta gani? Ɗabi'arsa ta gani, halayensa masu kyau. Cikin kissoshi da ya gabata wanda suke zuwa suke buɗe ƙasashe na musulunci, akwai wani gari ana kiran shi Samarkand. Lokacin da shi wannan komanda da aka tura shi wannan wuri, da ya je zai yaƙi waɗannan mutanen, sai bai zo sun yi akhdun wa ata ba, ba su tattauna ba tare da shi. Kawai suka afka wannan gari, suka ci garin. Shikenan, sai Amirul Mu'minin lokacin sai ya zo. Yana zuwa sai shi wannan sarkin garin kafiran da aka yaƙe su aka ci garin, sai ya ce yana da magana, yana da magana, yana da ƙara zuwa ga shi shugaban musulmi a wannan lokaci. Sai ya ce, "Me ya damuwarka?" Sai ya ce, "Ai abin da ya sa damuwa ta ita ce, wannan mutumin da ka turo ya zo ya yaƙe mu, mu bai zo mana wa'azi ba, bai zo ya yi mun yi magana da shi ba, mun tattauna, kawai ya faɗa mana." Kuma a ƙa'idar musulunci idan ka zo, mataki na farko shine mene? Sai ka yi gargaɗi. Manzo Allah Shugabannin musulmi laifi a lokacin ya bai wa waɗannan kuma gaskiya. Dalilin wannan gabaki ɗaya garin suka shiga musulunci. Saboda haka, kaga ga malamai sun fara zuwa. Kuma wanda na gaya muku cewa to, a takaicen takaicewa, halayenmu da ɗabi'unmu da sulukiyat ɗinmu su ne abubuwan da za su sa wato wani wanda ba musulmi ba ya yi sha'awar shigowa cikin musulunci ya amshe shi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Idan za ku magana a gaban manyan malamai, aiki ne da ku ne ba ku sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa